Da alamu Donald Trump ya musulunta, domin ya ce alhamdulillah, wato guda tabbata ga Allah maɗaukakin sarki ɗazu-ɗazun nan. Shin ƙasar Iran ce suka musulunta da shi ko kuma me ke faruwa? Wasu ma sun ce tsoro ya ji. Wanda ba sani ba, ɗazu na ga Donald Trump ya yi post a shafinsa na Truth, yayin da yake cewa ranar Talata na ce da zan wargatsa duka power plants ɗin da ke ƙasar Iran, sannan kuma zan ruguje duka gadojin da ke ƙasar Iran. Ya ce zai shafa tarihin ma baki ɗaya. Sannan ya ce musu, mahaukata shegu, ku buɗe Strait of Hormuz, kun ki buɗewa. Mutane suka ce fa ya tsorata ne, ya razana da lamarin Iran ne. Ne musu alƙawari da cewa fa za ku ci gaba da rayuwa a wuta. Ta ɓangaren musuluntar Donald Trump ko, Donald Trump cewa ya "Praise be to Allah" a cikin statement ɗin da ya saka. Wanda "praise be to Allah" tana nufin alhamdulillah kenan, guda ta tabbata ga Allah. Kuma kowa san da cewa Donald Trump ba musulmi ba ne ba. "Praise be to Allah" na nufin godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Magana ta gaskiya, abin bacin ran ko in ce abin takaicin da ke faruwa shine duk wannan wargaje-wargajen da yake yi a ƙasar Iran, daga baya da kuɗin talakawan Iran za a bi a gyara shi. Wanda wasu ganin cewa fa shugabannin ƙasar Iran suna yin taurin kai akan wani lamarin, su ba da kai bori ya hau domin kada a ci gaba da musgunawa talakawa. Wasu kuma suna ganin cewa fa shugaban mutanen ƙasar Iran, ku ci gaba da ba Donald Trump wuta, domin bai cewa za a kai wannan yaƙi, za a kai wannan matakin ba. Idan ba ku manta ba kuma, na gaya muku a kwanakin shekaran jiya, na ce muku ƙasar Iran sun harbo jirgin ƙasar America, a inda har yanzu ana neman matuƙa jirgin ba a gansu ba. To da zan ga Donald Trump ya yi post a shafin sa yana cewa an samu nasara, an samo ɗaya daga cikin sojin nan da ya yi amfani da parachute don sauka daga cikin wannan jirgi. Amma magana ta gaskiya, magana Donald Trump ta cewa fa "Praise be to Allah" ko Allahu Akbar ba yana nufin ya musulunta ba ne. Wasu ma suna ganin cewa fa kamar zagi ne, don kusan da cewa yawanci 'yan ta'addan nan suka yi ta'addanci kuma za su yarba harbe suna cewa Allahu Akbar. To shi ma kamar yana so ce yana so zai ta'addanci ne zai ce Allahu Akbar, something like that. Ta ɓangaren yaƙe-yaƙen kuwa, yau mutane kamar guda takwas sun ji ciwo a ƙasar Israel, wato Tel Aviv, a sakamakon harin da ƙasar Iran ta kai musu. Sannan su ma kazalika hare-haren da kun san vice versa ne, ƙasar Israel tana kai ƙasar Iran hari da sauransu. Har yanzu nake muku bidiyon nan ba magana sulhu, da ma ƙasar Iran alwashin da ta ce cewa fa sai ta koya wa ƙasar America hankali da ta shigo abin da babu ruwanta na Middle East. Amma ba abin tambaya ne shine, shin a ganin ku ciwon da Donald Trump ya yi "Praise be to Allah" yana nufin yana girmama musulunci ne, ko kuma na yi ne domin izgilanci, ko kuma abin ne yake ba shi sha'awa? Ku gaya min ra'ayinku a comment section. Allah samu dace.